Yanzu ne na fahimci cewa El-Rufai was the brain box behind Tinubu victory a 2023. He was the master strategy na winning ɗin Tinubu. Shi ya rubuta blueprint na winning ɗin Tinubu. Tinubu babu strategy yanzu na winning zaɓe. Bari in gaya muku wani abu. Wannan three man horse race da ake tsakanin Peter Obi, Atiku, Tinubu alheri ne ga Atiku. Ina gaya muku cewa alheri ne ga Atiku. Me yasa ya zama alheri ga Atiku? Daga initially Kiristocin arewacin Najeriya sun riga da sun nuna alƙiblansu cewa za su zaɓi jam'iyyar APC ne. Shi yasa ma suka shiga jam'iyyar APC. Irin state kamar Benue, Plateau, irin state kamar Taraba, duka sun nuna alƙiblansu za su zaɓi jam'iyyar APC ne. Har ma da inda musulmai suke a North Central, irin su Kwara, irin su Kogi State, sun nuna cewa za su zaɓi jam'iyyar APC ne. But shigowar Peter Obi, sai siyasan ya ƙara canja alƙibla. Siyasan ya canja alƙibla. Shi yasa na gaya muku cewa Peter Obi zai fi illa wa Bola Ahmed Tinubu fiye da Atiku Abubakar. Wannan shine dalilina. Na gaya muku cewa da Tinubu associate irin sun ce counter measures nasu, irin su Uzodinma, Faleke, Gbajabiamila, Bashiru Ajimobi, all these things sun zauna, su ne team ɗin strategies na winning zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Sun faɗi ga yadda za su yi winning zaɓe. Sunan sun ce counter measures, yadda za su yi counter measures na winning zaɓen su. Sun ce focus ɗinsu shine South West, South East, South South da North Central, saboda sun fahimci cewa arewacin Najeriya ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. To sun tura energy nasu, wato sun focus ɗinsu ya koma wannan region da na kira muku yanzu. Wato South West, South South, South East sai North Central. To yanzu lissafi ya canja saboda Peter Obi ya fito daga South East ne. Sannan kuma based on na gaya muku cewa shi siyasan Peter Obi shine kawai yadda zai play religion card. Shi duk inda shi yasa za ku gani da lokacin da Peter Obi ya shiga ya koma jam'iyyar NDC, sai fara ziyara. Ya kai ziyara a Anambra, ya je church. Ya je ziyara a Ebonyi State, ya je church. So siyasan shi siyasan addini ne, kowa ya sani. A 2023 ma addini ne ya kawo shi. Now he want to play the same religion card yadda ya playing a 2023. Zai affecting Bola Ahmed Tinubu. Saboda Bola Ahmed Tinubu already the Muslim North, majority of Muslim North, they feel like ya yaudare su. That Muslim Muslim ticket is a scam, an yaudare su. In fact, wanda ya fi bada mukamai ma ba musulmai ba ne. Sannan kuma ya wulaƙanta su, kuma ya ci amanansu. So yanzu kaga amana za ta ci shi. So now inda Bola Ahmed Tinubu yake da assurance shine South West. To yanzu kuma Makinde ya fito zai yi takara. Ya fito daga Oyo zai yi takara. So kaga wa za a ƙara rage vote? Za a ƙara rage vote ɗin Bola Ahmed Tinubu. Mutane nawa kenan? Mutane uku sun fito daga kudancin Najeriya. I don't think Jonathan zai fito. Jonathan ba zai fito ba. So kaga Peter Obi, Bola Ahmed Tinubu, sai wa yake da suna, sai Makinde. So kaga shi kuma Atiku Abubakar, wannan karon ba wani wanda ya fito daga arewacin Najeriya. So a lissafin Bola Tinubu ya so a ce wani ya fito daga arewacin Najeriya babba saboda ya rage vote ɗin Atiku Abubakar. So ba wanda ya fito daga arewacin Najeriya da zai rage vote ɗin Atiku Abubakar. So kaga lissafi yana tafiya daidai wa Atiku Abubakar. Kamar yadda na gaya muku, Atiku Abubakar wannan karon zai ƙara cin zaɓe a North East fiye da yadda ya samu a da. Zai samu ƙuri'a da yawa fiye da yadda ya samu. Zai samu ƙuri'a da yawa a Gombe, Bauchi, Yobe, Taraba. Zai ma samu ƙuri'a da yawa a Borno State. Wancan karon ya samu ƙuri'a mai yawa. Wannan karon zai samu ninkin ba ninki. Haka ma North West. Zai ci North West. Ina gaya muku, Atiku Abubakar zai ci North West. State da zai ɗan samu matsala kaɗan, nan ma zai samu vote da yawa, shine Kano State. So idan ya ɗauki Amaechi, lissafi kuma zai ƙara canjawa. Saboda me? Zai samu ƙuri'a da dama a South South. Even though Amaechi ba wai ɗan siyasa bane wanda yake da a lot of supporters, amma mutanen state ɗin shi za su zaɓe shi. Shine maganar gaskiya. So kaga Bola Tinubu yana da assurance a South West ne kaɗai. North Central ɗin nan kuma jam'iyyar ADC, NDC da kuma APC za su raba ta. So kaga idan Atiku ya ɗauki North East, North West, ya samu ƙuri'a a South South da North Central, to ina tabbatar muku cewa shi yasa kaga El-Rufai ya ce the worst case scenario shine za a je second round. Idan an je second round, Bola Tinubu will not be in ballot. Wato El-Rufai ɗin nan fa Allah ya bashi hikima da basira. Lissafin nan fa da El-Rufai ya yi a Arise TV wata 5 da ya wuce, lissafin nan fa kaman Allah ya bashi ilkama, hikima na gane abu fa. Idan worst case scenario ɗin nan fa za a iya zuwa second round ɗin nan inda za a je tsakanin Peter Obi da Atiku ne. Bola Ahmed Tinubu ba zai samu ƙuri'a da yawa ba idan kun fahimci siyasar yadda ya dosa yake tafiya kuma. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.